إن الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba'du, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci na Uthman bin Affan domin gabatar da nasiha wadda aka tsara a sanadiyar zuwan baƙi da suka zo, 'yan uwanmu daga cikin jihohi da kuma wasu ma ƙasashe, saboda me yake suna, Tournée de Solidarité Islamique da ake yi, wanda an buɗe wannan taro, ko in ce wannan jerin gwanon lakcoci da za a yi a masallaci mai martaba Sarkin Diffa ɗazu-ɗazun nan kenan. Sannan kuma akwai karatuka da za a yi a fasali iri daban-daban na mazaje da na mata, manya da yara gabaki ɗaya. Muna fatan Allah Ta'ala ya saukar da albarka da zaman lafiya a wannan jiha da dukkanin ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Muna fatan kamar yadda Allah Ta'ala ya tara mu a nan, Allah Ta'ala ya tara mu a gidan aljanna. Kahin zuwan su sauran baƙin, da yake wasu da aka tashi masauki suka tai, shine matsalar da aka samu. To kenan za su yi jinkirin zuwa. A dama da ni akwai yan uwa Fadilatu Sheikh Bizo, wanda ɗaya daga cikin jagororinmu ne kuma shugabanninmu na ɗalibai a zamanmu na Sudan na fari. Su ne mai masu masaukin baƙi, duk wanda ya je a hannunsu ya sauka. Wannan yana magana akan shekara ta 2000 kenan, yau shekara 25. Allah Ta'ala ya saka musu da alheri. Ba wanda zai je neman karatu face su ne a gaba wurin su nema mushi makarantar da zai karatu. Allah Ta'ala shi kaɗai sai irin tashi faɗi. Ire-iren suna nan da yawa, wasu suna Tawa, wasu suna Yamai, wasu suna kaza. Allah Ta'ala ya haɗa, kuma yau gashi mun sake haɗewa tare da su. Malami ne wanda yana da markaz da yake karantarwa mazaje da mata, yara da manya, dukkanin abin da ya shafi al'amari na addini. In ka gama gan shi ba, to Allah ne bai kaddari zuwan shi ba saboda wani uzuri. Muna fatan Allah Ta'ala ya saka da alheri. Na yi wannan bayani ne saboda mu a matsayinmu na Bare-bari, kawai su gan shi da tsagon shi na abu are su ce wannan daga ina, a wannan na musamman ne a cikin Arawa. Ya ce wani abu. To shi kenan. Hadisin da za mu yi magana akan shi wani hadisi ne mai ban tsoron, 'yan uwa masu daraja, amma kuma abin tsoron shi ana iya kauce mishi idan an ga dama da taimakon Allah. Amma shine cewa sakamakon da Allah ke yi wa bayi ba sai an je kiyama ba. Duk wanda ya alheri tun a nan duniya zai ga sakamako ƙarami ba, sannan kuma isko babban sakamako a gobe kiyama. Haka duk wanda ya kulla sharri, bi ma'ana ya saba wa Allah, to kan shi yayi wa, don zai ga sakamakon tun a nan duniya kafin ya je gamu da Allah a gobe kiyama. Yan uwa masu daraja, hadisi ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi dan Umar, yake cewa: "Khamsun in ibtulitum bihinna wa nazalna bikum," sai ce wa a'udhu billahi an tudrikuhun. Ya ku taron sahabbai, a wata riwaya ya ma'sharal muhajiri, ya ku taron waɗanda kuka hijira daga Makka zuwa Madina. Kalma, babu wata kalma a cikin hadisi galibin face tana ɗauke da wani saƙo na musamman. Kalmar ya ma'sharal muhajiri, ya ku taron waɗanda kuka yi hijira, mutum yana da kyau ya san cewa wai me yasa suka yi hijira, sannan menene hukuncin mutum ya yi hijira, sannan hijiran nan wata ibada ce, menene ladanta, sannan waɗanda suka yi hijira nan meye matsayinsu a wurin Allah. To shine Allah Ta'ala ya aiko ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bayan an hijira daga Makka zuwa Madina, ya tara waɗanda suka baro garuruwansu, suka baro dukiyarsu, suka baro inda aka haife su, wasu ma sun baro danginsu gabaki ɗaya, sun yarda da Allah da manzansa akan duk abin da za su rasa. Suka zo suka taru a Madina. Sai Annabi yake cewa: "Ya ma'sharal muhajiri, ya ku taron waɗanda kuka hijira daga Makka zuwa Madina, kuka bar gidajenku, kuka bar garuruwanku na aihuwa, kuka bar inda kuke kasuwanci, kuka bar gonakinku na gado, kuka bar kayan kiwo, ba dan kuma sai dan addinin Musulunci ya tsira." Saboda an matsa musu, an musguna musu.
Suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, hatta da farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin almuhajirun, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina tare da rakiyar babban sahabin shi kuma sirikin shi, Sayyidina Abubakar, wanda wannan ya raka Annabi sallallahu alaihi wasallam suka hijira babba ne har a wurin Allah. Malamai suka ce ya ishe ka sanin matsayin Sayyidina Abubakar a wurin manzan Allah. Dukkanin sahabbai babu wanda ya ce zo ka raka ni, kuma ba shi ne Annabi ya zaɓa ba, a'a, Annabi kiran shi ya ce Allah ya umarce ni da yin hijira, zo mu tayi tare. Shi kuma Annabi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Da wahayin Allah ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki Sayyidina Abubakar suka kama hanya. Qurayshawa da suka samu labarin suka ga haɗari ne a ce Annabi ya bar garin Makka ya je wani wuri, to zai ƙarfi ya dawo yaƙe su. Sai suka ce kowa ya kawo kanshi ko kan Sayyidina Abubakar a raye ko kuma a bayan ya mutu, to yana da raƙumi 100 kenan, su biyu raƙumi 200. Mafi girman dukiya bayan zinariya da azurfa a wancan lokacin ita ce zina, ita shine raƙumi. Raƙumi 200 ba ƙaramin dukiya ba ne har a wannan lokaci, har a wannan lokaci. Dan yau idan ni kana son raƙumi ƙosashe wanda ya kai a ko'ina, za ka yi samun shi a jika 500. Jika 500 so 200 nawa ta kama? Na'am, miliyan 100. Ƙwarai, miliyan 100. Mutum biyu, kowane mutum ɗaya miliyan 50 a kuɗin da aka sa kenan. Kuma ga adawa, ga adawa su da ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ka sani cewa duk wanda Allah ta'ala ya kiyaye shi ya kiyaye. Ba wai ba a sani ba ne, an samu labarin hutarsu, ba ƙyale su aka yi ba, an bi su, amma Allah bai kaddare a riske su ba. Saboda ni duk wanda ya taimaki addinin Allah, Allah alƙawarin sai ya taimake shi. Har rantsuwa Allah yi, Allah ya ce wala yansuranna Allahu man yansur. Wallahi Allah sai ya taimaki waɗanda ke wanda ke taimakonsa. To wa yake taimakon addinin Allah irin manzon Allah? Babu. Suka kama hanyar suna tafiya. Ana nan shi sai na Abubakar sunan shi As-Siddiq, mai gaskiya, ya gaskanta kuma in ya tashi magana ya gaskiya, in Annabi ya magana ya gaskanta shi. Malamai suka ce an kira shi da suna As-Siddiq ne lokacin da mutane suka zo, Annabi ya ba da labarin cewa an yi Isra'i da shi. Isra'i shine tahiyar dare daga Makka zuwa Baitul Maqdis, tafiya ce ta wata ɗaya. Amma bayan sallar isha'i da gari ya waye, Annabi ya ce an yi Isra'i da shi daga Makka zuwa Baitul Maqdis. Ba ma nan aka tsaya ba, daga nan an je saman bakwai da shi, an wuce nan har ya je ya gana da Allah. Akwai wanda da ya ji wannan magana sai ce ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai Muhammad, wannan magana ce tsakaninmu, mu barta haka ko mu gaya ma jama'a? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni manzon Allah ne, ka gaya wa kowa. Sai yanzu aka zo aka sami sai na Abubakar, aka ce to kai da kace duk abin da ya faɗi gaskiya ne, ga wata magana da ya gai, ya ce wai an ɗauke shi daga nan zuwa Baitul Maqdis wai cikin daren nan, kai ce ma an je sama da shi, mu wata ɗaya muke yi, jiya muna tare da shi, yau ya ce mana ya je can har ya dawo. Tahiya wata kenan, dawowa ne wata ɗaya, tafiya wata 2 a cikin dare ɗaya. To su abin da ba sani ba shine daga Baitul Maqdis zuwa sama ta ɗaya tafiya ce ta shekara 500, amma aka yi ta a lokaci ɗaya. Ana gaya masa Sayyidina Abubakar, aka ce ga abin da ya faɗi, wannan ma ka gaskanta shi? Yace tsakaninku da Allah ya faɗi. Suka ce tabbata ya faɗi. Yace gaskiya ne. Ana aka kira shi suna As-Siddiq. To ana cikin hijiran nan, hijira tana ɗauke da darussa masu yawan gaske. Ana cikin tafiya kawai sai ga shi wani mutum ya tare su. Ya san Sayyidina Abubakar amma bai san manzon Allah ba. Shi kuma yana da labarin cewa Qurayshawa suna nema Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai samu labarin har da Sayyidina Abubakar ake nema ba a karo na fari. Dan lokacin da aka sa kuɗi a karo na fari, annabin kaɗai aka sa, daga baya aka hada har da Sayyidina Abubakar tunda an shi suna tare. Dan an samu wannan, shi ma wancan an same shi. Sayyidina Abubakar aka tambaye shi, in ya gayi gaskiya asirin su zai tono, shi kuma baya so ya ƙarya. An shiga ina?
Tsaka mai wuya. Amma wallahi duk wanda ya riƙe addinin Allah, sai Allah sama mai mafita. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ci sa'a ba a tambaye shi ba, shi aka fara tambaya, sai na Abubakar. Sai ce mishi, "Ina za ka?" Sai ce, "Zan bi nan ne, akwai wani ƙauye da ya kama suna," ya ce, "can zan bi." Kamar kai ne za ka tai Damagaram, ka ce, "Ina kai?" Ce, "Nan zan isa Maini." Ai bai ce bakin shi Maini ba. Sai ce, "Wa mallazi ma'ak?" Wancan da yake tare da kai kuma wane ne? Sai ce, "Zaka hadin yahdini tariq." Yace jagora ne, hanya ce yake nuna mu. Haka ne? Wani jagora yake annabi? Wace hanya ta kai ta aljanna? Abin da yake nihi kenan. Amma shi abin da ya fassara, bulaguro ne yake, ya samu mi guide. To amma akwai zai guide da ya kai annabi? Babu. Yace wancan tare da kai, yace wancan hadi ya dini tariq, yace jagora ne, hanya ce yake nuna mu. Shikenan suka kama ya suka tafi. Bayan sun yi nisa tukun suka gamu da Qurayshawa. Yace lalle na gansu, amma da aka bi su ba ci musu ba. Yan uwa masu daraja, hijira, annabi yace al-islamu yajibu ma qablahu wal hijratu tajibu ma qablaha. Musulunci yana shafe duk laifin da mutum ya kafin ya musulunta. Mutum ne yana ɗan shekara 80 ko 100 ko wani abu, yana matsayin shi ba musulmi ba, ranar da ya musulunta duk laifin da ya Allah ya yafi. Sannan hijira, annabi ya ce al-hijratu tajubbu ma qabla, ita ma hijira tana kankare duk zunubin da mutum ya yi kafin ya yi ta. Shi yasa al-muhajirun sun iso Madina ne kowa ka yaumi waladatu ummuhu, kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi. Aka sake gina. Kun san wani abu ɗaya? Sun zo ne ka yaumi waladatuhum ummahatuhum fil ma'asi, gami da zunubai. Hijira tana shafe duk abin da ya gabace ta na zunubai, ba na lada ba. Amma duk aikin ladan da suka aikata yana nan, shi bai taɓu ba. Ina fatan kun fahimta. Ba wai ta shafe lada da zunubi bane, a tana shafe zunubi ne kadai. Ina fatan fahimta. Kamar yadda a musulunci yaro ƙarami in bai balaga ba, in yi aikin lada akwai lada, in yi aikin zunubi ne ba a rubuta mai zunubi. Kaga idan ma'auni ne ko tsari irin na ɗan adam, sai a ce ba lada ba zunubi. Allah baya haka. In dai kai alheri kuma dan shi kai, sai ya baka lada. Zunubi idan har ya zamanto ya auku ga mutum, muddin ya zamanto bai balaga ba, to Allah ta'ala ba zai rubuta mai zunubi ba. Ladan ana nan ana rubutawa, idan ya balaga sai a hada da abin da ya fara na wajibi, sai a rubuta mai a cikin ladan shi. Menene dalili akan wannan magana? Wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kama hanya zai tafi haji, sai suka gamu da wata tawaga, su ma haji za su. Daga ciki sai wata mace tana tare da wani yaro dan ƙarami, yana bisa raƙumi a gabanta, sai ta daga ta ce, "Ya Rasulullah, ali haza hajji? Wannan in yi haji akwai lada?" Ku lura, bata ce hajji ta zama dole akan wannan ba, sai ta ce ali haza, bata ce hal ala haza ba, bata ce ala haza ba, domin ita hajji ala ake amfani da ita. Ai Allah ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilayhi sabila. Amma shi wannan ba magana ala bane, sai ta ce ali haza hajji, wannan in yi hajji akwai lada? Sai annabi ce na'am, walaki ajruhu, akwai lada kuma kina da ladan shi. Bi ma'ana inda zai yi zai haji a bashi lada 100, ita da ta kai shi Allah zai bata lada 100 ita ma, saboda mai addalu alal khairi ka fa'ili. Shi yasa da za a yi katari ka biya ma wani haji, ko iyaye ko abokanai ko wani bawa Allah, ka biya mai ta haji ko umara, duk ladan da ya samu gwalgwadon abin da za a baka ba tare da an rage nashi. In lada miliyan 1 aka bashi, kai da ka kai shi kai ma miliyan 1 za a baka, ba ta za a yi kuraba ba. Wannan ba lissafin Allah bane. Allah ta kirari yawa kan shi yace wallahu zul fadli azim, Allah ma abocin falala ne mai girma. Mahallu shahid shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya mashal muhajirin, ya ko da kai hijira daga Makka zuwa Madina, sai ce khamsun in ibtulitum bihinna wa nazalna bikum wa a'udhu billahi an tudrikuhun. Abubuwa guda biyar in suka riske ku, suka fada muku, sai Annabi ce ina neman tsarin Allah, Allah ya sa kar su auku kuna rayi. Wa a'udhu billahi an tudrikuhun. Na farko Annabi ce lam tazhar al fahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafi. Alfasha ta zina ba za ta taɓa bayyana a cikin wata al'umma ba hatta yu'linu biha, har su fito da ita a hili, illa fasha fihi muta'un, face sai Allah ya jarabe su da annoba iri daban-daban. Wal auja ay wal amrat, Da kuma rashin lafiya allati lam takun fi aslafi, wanda iyayensu ba san da ita ba. Wannan hukubar duniya kenan kafin a je hukubar lahira. Yau cututtuka da ke faruwa wanda za ka tambaye ta tambaye da ciyawa ga suna a gabanmu cewa wani lokacin da kuke matasa, kuna 'yan shekara 20 ko 25 ko 30, ka tambaye su wa'annan cututtukan da ake ta magana a kansu suna nan, za su ce ma labari suke ji, ba su yaɗu ba. A da an kaji ana cewa wane na fama da ciwon baya, to ya jima, tsoho ne sosai. Amma sai ka isko yaro ɗan shekara 25 ana mai ƙaho. Me ya haɗa shi da ciwon baya? Yau da gobe ce. Wani zai ce, to ai ni ba na laifi. Allah ce, wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina wadda ba wai a zaliman cikin ku kaɗai take shafa ba. In banna ta yawaita a gari aka ƙyale ta, to za ta shafi mabannatan da waɗanda ma ba sa yi. Shi yasa akwai haɗarin zama da masu laifi. Kana zaune a fada, wasu na izgili da addini, in ma baka yi magana ba saboda magana kilu zai jawo bau, to ka tashi ka bar wurin, ka tashi ka bar wurin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga mana haɗarin haka. Annabi ya ce, yaghzu jayshun al-Ka'ba, wata runduna wani lokaci za su yaƙi Ka'aba, za su kama hanya su tafi, za su je su rushe ɗakin Allah Ka'aba. Annabi ya ce suna tafiya hatta iza kanu bi bayda min al-ard, har sai sun zo wani wuri mai faɗi. Annabi ya ce yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, sai a sa ƙasa ta tsage, kowa daga cikin su ya faɗa. Sai Ummu Salama ta ce, ya Rasulullah, a yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim wa fihim aswaquhum? Ya za a nutsar da su kowa da kowa alhali a cikinsu akwai 'yan kasuwa wanda saran kaya za su, sun biyo tawaga ne aka tafi? Annabi ya ce, na'am, yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim summa yub'asuna ala niyyatihim. Za a sa ƙasa ta tsage har 'yan kasuwan cikinsu wanda ba laifi suka yi ba, Allah ya gama da su. Idan an tashi a gobe kiyama, kowa ya tashi akan niyyar shi. Ina za ka rushe ka ba ihu ta kai wai ina za ka kasuwanci? A ce to kuma ke za ma hisabi. Amma abin da ya faru a nan duniya ya shafe su ko bai shafe su ba? Ya shafe su. Shine haɗarin zama da mutanen da za su rinka addini izgili ko wurin wasu masu sabo. Idan bala'in ya zo zai shafi kowa da kowa ne. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta yu'linu biha. Wanda a yau ƙofofi da hanyoyi da aka bi na alfasha, wanda a da ana tunkarar alfasha da ake magana namiji da nake suna da mace, shine abin da aka sani har a wancan lokacin. In ka ji an ce an ma wani haddi, to namiji ne da mace. Amma a yau abun bakin ciki, abun damuwa, sai gashi wai namiji, ana magana wai namiji ya lalace ya koma ɗan daudu. Shine Aliyu Aqilu yake cewa ga ɗa ya zama lalatacce bayan an kashe ragon suna. Idan shi nashi bayan ka aka kashe aka. Yau in mace ta kai ƙoƙari, sai ka ji an ce mace mai kaman maza. Haka ne? Me ake mata? Yabonta ake, mace mai kaman maza. Kai kuma sai ka gani shi yanzu wanda ya lalace ya zama ɗan daudu, mai sunan shi? Ta duba ita yabonta ne ake, mace mai kaman maza. Sai Allah ya yi ka namiji. Allah ai ya iya matan, ya yi ka namiji, babu abin da ya gagari Allah. Ka tsaya a halin da Allah ta'ala yi ka. In Allah ya yi ka baki, tsaya a baki, ai ya iya fararen ya yi su. In ya yi ka fari, tsaya a halin da kake. In ya yi ka gajere, ka tsaya a yanda kake. In ya yi ka mai jiki, tsaya a yanda Allah ta'ala yi ka. Ala ya alamu man khalaqa wa huwa latiful khabir. Yanzu wanda ya halitta bai san bai dace a yi ba? Allah shi ya sani. Da haka ƴan uwa masu daraja, alfasha ta zina, Allah bai ce wala ta zunu ba kakaf cikin Qur'ani. Lalle ya amfani da siga ta mudari'i wurin korewa bayin Allah. Yace wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, sai wala yaznun wa man yaf'al zalika yalqa athama. Bayin Allah na gari ba sa shirka, ba sa kisan kai, sannan kuma ba sa yi aikata alfasha. Su ne bayan Allah na gari. Amma ba inda Allah ya ce kar ayi. Me yasa bai amfani da kalmar ka ayi ba, sai aka kawo masigar da tafi wannan? Allah ya ce wala taqrabu zina, kar ma ku kusance ta. Duk abin da aka ce kar ka kusanta, ina magana ka aikata shi? Babu.
Da Allah ta'ala ya ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, sai ta mi zalika azka lahum. Ga yawa mumunai su kame ganin su, su zamanto masu kamun kai ba masu yin alfasha ba, wannan shi yafi zama alheri, shine tsarki a gare su. Malamai suka ce asali kallace kallace ba haramun ba ne, an haramta shi ne saboda min saddan lizari'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, ya ku taron samari, wanda yake da ikon ɗaukan ɗawainiyar ɗiya mace aure. Malamai suka ce ba'a shi ne abu biyu: lafiya a gangan jikinka, sannan kuma da sana'ar da zaka yi. Kana da sana'ar ka da kake yi, sannan kuma lafiyar kalau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai aure, saboda min fa innahu agaddu lil basari wa ahsan lil farji. Aure yana sa mutum ya kame daga kallace kallace, kuma yana sa mutum ya zamanto mai kamun kai. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan alfasha ta yaɗu, to Allah zai jarabi mutane da annoba irin rishin lafiya daban-daban. Rishin lafiya ka rasa ma kansu, wata cuta ka jana cewa ba a warkewa, a ana warkewa, a bincika me ya kawo ta. Allah jikan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ma nazala bala'un illa bi dhanbin wala rufi'a illa bi tauba. Ba wani bala'i da zai sauka a cikin wata ƙasa ko a wani gari ko a wani abu face asalin abin da ya saukar da shi zunubi ne. Sannan bayan da za a yi Allah ya ɗauke shi a neme shi a rasa sai ta hanyar tuba, mai da al'amari zuwa ga Allah. Allah ya ce afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, bayi ba za su tuba zuwa ga Allah su nemi gafara Allah ba? In dai za a tuba zuwa ga Allah, a koma zuwa ga Allah, to Allah ta'ala zai amshi bayi shi. Lam tazhar al-fahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim. Sai ce walam yanqusul mikyala wal mizana illa ukhizu bi sinin wa shiddatul ma'una wa jawr sultani alaihim. Mutane ba za su taɓa rage ma'auni ba da abun awo. Wannan yana da alaƙa da saye da sayarwa da kuma mu'amala ta kasuwanci da mu'amala tsakanin wani da wani. Malamai suka ce shiga tatfifil mizan yana iya shiga hatta da aikin gwamnati. An ce a shiga ƙarfe 8 a huto ƙarfe 12, to ka shiga 8 ɗin ka huta a lokaci. Ina ba zan fahimta. Amma hadisin sai magana akan almikiyal wal mizan. Mikiyal daga kalmar alkai, duk abin da za a sa a auna ba nauyi ba, tiya ne, buhu ne da sauransu, shine mikiyal. Idan aka ce almizan, shi abin da ya shafi nauyi, kilo 1, ton 1, wani abu makamancin haka, duk abin da nauyi za a auna shi ne mizan. Duk abin da kuma a wani abu ne ke da kwai ake awo da shi, sikeli ne, tiya ce, a zuba ce, menene ake awo da shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku tauye. In mutane suka tauye, walam yanqusul mikyala wal mizana illa ukhizu bisinin, sai Allah ya jarbe su da shekaru na fari. Kalma asinin, ƴan uwa masu daraja, tana da ma'anoni guda uku. Ko dai Allah ya jarrabi mutane ruwan saman ya ki zuwa, ko Allah ta'ala ya sauko da ruwan saman ya halakar da abin da aka noma, ko kuma Allah ta'ala ya saukar da ruwan saman daidai buƙata, sai abin ya zo dab da ya nuna sai Allah ya ɗauke ruwa, ko ya jarabi mutane da wata afa, sau mai suna tsuntsaye ko wani ƙwari ko ta fara ta zo ta cinye abin da kana ji kana gani. Allah ta'ala ya jarabi mutane da fari, ba ruwan ba ne ba ai ba, an wanda ya ruwan ne bai kaddari ka ci abinci ba. Wannan Allah ta'ala yana da ikon yi haka. Walam yanqusul mikyala wal mizana illa ukhidhu bisinin. Sai ce wa shiddatul mu'una, da kuma tsananin rayuwa. Abinda da naira 100 ko dala 50 za ta yi ma, a yanzu sai jika za ta yi ma. A da, a yan shekarun da suka wuce baya, kan ma ka je nesa, jika shekara 30 da suka wuce baya, 1995 kenan ko? Idan aka zo ana maganar mutane, da wuya ka ji ana maganar matasa, ka ji ana maganar miliyardar, miliyoniyar ake magana. Wani yana da miliyon, wani yana da kaza. Yanzu masu miliyon ɗin lissafin su ba a yi. Amma da yake nunawa shine kuɗin yana yayu, yana ƙaruwa a hannun mutane, amma darajar kuɗin tana raguwa. A da cefanen jikka 5 ba mamaki ce ko ma buhu. Amma yau da gobe sai Allah ta'ala ya jarrabi mutane da wani abu wanda ba dole ba, wanda muka wajabta maka mu, saboda rayuwa ta kai haka. Abubuwa kaɗan in ka je abin da zaka sayo na jika 5 a leda ne, in ka ga dama maka sashi aljihu.
Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wannan hikima ce ta Ubangiji. Kuma zai ce wani ya za a koma baya, ana iya gyarawa. Gyaran a wurinmu ne. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza wa mutane halin da suke ciki har sai sun canza yanayin rayuwar da suke ciki, sai sun canza halayensu su a karan kawunansu. Kuma Allah ta'ala cikin hikimar shi, kaifa ma takunu yuwalla alaikum, duk yanda ko kasance haka Allah ta'ala yake jagorantar muku da jagorori. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa shiddatul mauna, sai ce wa jawru sultani alaikum. Allah ya jarabe ku da shugabanni wanda za su rinka zaluntar ku, saboda galiban ku mutane sun zalunci Allah ta hanyar haɗa Allah da wani ko ta hanyar ƙin bin dokokin Allah. Sai Allah ta'ala ya jarabi mutane yanda kuke galiban haka Allah ta'ala yake kawo muku shugabanni. Allah ta'ala ya ce wa kadhalika nuwalli ba'd az-zalimin ba'dan, sai ce mi bima kanu yaksibun. Haka muke sanya wasu azalimai su jagoranci wasu gwalgwadon yadda suke. In mutane suka zama nagari, to sai Allah ya sa shugabannin su zama nagari. Amma idan mutane ba su bi Allah ba, to ba sai an je lahira ba. Sai Allah ta'ala ya jarabi mutane da wasu shugabannin da kana ce kana mai Allah ya isa yana ƙara lafiya. Ka ji ana cewa wai wani Allah ya isa ba ta kama shi, da kai kai ta fara kama kayan ta tunkare shi. Duk lokacin da mutane suka bi Allah, to Allah ta'ala sai wannan yinsu. Sai ya ce walam yanqusul mikyala wal mizana illa ukhizu bisini wa shiddatul mauna wa jarru sultan. Sai ya ce walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'ul qatar minas sama. Mutane ba za su taɓa hana zakar dukiyarsu ba face sai an hana su ɗigo ɗaya na ruwa daga sama. Wanda zai ce to ai ba a ba da zakka ba yanda zai kamata ya aka kuma ana ruwa. Sai annabi ya ce walaulal bahaimu lam yumtaru, ba dan dabbobi ba da Allah bai ruwa ba. Akwai mutanen da suke shan albarkacin dabbobi, shi suke ci, saboda dabba ba ta saba wa Allah. Amma da ni da kai masu sabo ne, amma dan albarkacinta ita sai Allah ta'ala ya yi ruwa, sai in yi noma, kai ma ka yi noma, shi ma ya yi noma. Amma idan aka tashi zagin mutum da an ce mai dabba, zagin shi aka ko? Alhali akwai masu cin albarkacin dabba. Hikima ta Ubangiji, wallahi duk lokacin da mutane suka bi Allah sai rayuwa ta yi kyau. Allah ya saukar da albarka. Haka Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu, sai ce mi wattaqau, sai ce lafatana alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Da mutanen da suke birane za su yi imani da Allah, su tsoraci Allah, Allah ya ce sai mu sauka musu da albarkoki daga sama da kuma ƙasa. Allah ya saukar da ruwa mai albarka, ya saukar da in aka tona ƙasa a samu albarkatu, a samu mai, a samu zinariya, a yi kaza, ka yi shuka, ka je ka shuka abu kaɗan amma kuma a samu albarka. Allah ta'ala shi yake da ikon yin haka. Albarka kalma ce mai faɗi, hatta da duk abin da kake gani a kasuwanci nike samu daga sama ne, na noma ne daga sama ne, kiwo ne na samu daga sama ne. Allah ya ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna, daga sama arzikin ku yake zuwa. Shi yasa duk wanda ya ce ya rihe boda ko kaga yana cewa ba a samun kaza, wane ai kaza, arzikin bayi daga sama yake. Kuma Allah ta'ala ya riga ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya bayyana wa al'umma, kafin ɗan adam ya zo duniya Allah ya rubuta duk abin da zai samu da duk abin da zai same shi, Allah ya riga ya rubuta. Babu abin da zai canza a cikin wannan sai addu'a. Annabi ce la yaruddul qada'a illa du'a. Addu'a tana da tasiri a wurin Allah, wanda addu'a kaɗai ta kai ta iya canza kaddara. Daga ita sai mi? Sai tasbihi. Tasbihi yana canza kaddara. Allah ta'ala ya gaya mana game da Annabi Yunus alayhi salam, ya ce walaula annahu kana minal musabbihin, sai ce mi lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asuna, sai ce fanabaznahu bil ara'i wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidu, sai ce fa amanu famatta'nahum ila hin. Ba dan yana cikin masu tasbihi ba kafin ya shiga matsala da kuma lokacin da ya shiga matsala. Wani sai shedan ya zo ya ce ma a'a habawa ne, yanzu ne ka dawo ka bi Allah, in ka kanki ƙauna, ko da a da baka bin Allah, kaga ba sarki sai Allah, dawo dawo ka bi Allah. In ka dawo ka bi Allah, Allah ta'ala zai amshe ka. To shi Annabi Yunus a da can yana tasbihi, kuma da ya shiga cikin ruwa yana tasbihi. Allah ya ce fanada fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghammi, sai ya ce wa kadhalika nunjil mu'minina.
Tasbihin da yake la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Lokacin da annabi ya ga wannan, sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, wannan gami da Annabi Yunus ne kadai? Annabi ya ce, a gami da al'umma ta ce gaba ki ɗaya. Duk wanda zai shiga matsala ko ya take, an buga an buga, kowa ya ce a bar ma Allah, to bar ma Allah. Me bar ma Allah? Shine mai da al'amarin zuwa ga Allah. Ka rinka tasbihi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. I'tirafi ne ke da kwai, sannan kuma da kalimatu tauhid, la ilaha illa anta, ay la ilaha illa Allah, subhanaka, tsarki ya tabbata ga, inni kuntu minaz zalimin. Yanzu kana i'tirafi kai mai laifi ne. Daga cikin kuma abin da ake buƙata shine mutum ya nadama. Annabi ya ce annadamu tauba. Ina ba ta fahimta. To shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane ba za su taba hana zakar dukiyoyinsu ba illa muni'ul qatar minas sama wa laula al bahaim lam yuntaru. Sai ya ce wa lam yanqudu ahda Allah wa ahda rasulihi illa sullita alaihim aduwwan min ghairihim fa akhadha ba'd ma fi aydihim. Mutane ba za su taɓa warware alƙawarin Allah da alƙawarin manzon Allah ba, face sai Allah ya sanya maƙiyansu sun ci nasara a kansu, su ƙwace dukiyoyinsu, su sace arzikin ƙasarsu, su yi komi, amma bayan da za su yi tsakaninsu da su sai dai su ce Allah ya isa. To tun da Allah ya isa zaka ce, kamata ya ka nuna Allah ya isa ta hanyar bin Allah, sai Allah ta'ala ya sa ya zamanto abin da naka da aka kwata ya dawo, wanda ba ɗauka ba za a ɗauka ba. Ina ba zan fahimta. To shine Allah ta'ala yake gaya ba, yake gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin wannan hadisi cewa in dai mutane suka warware alƙawarin Allah da alƙawarin manzo Allah, malamai suka ce babban alƙawari shine bautar Allah. Ai dan adam ya ɗauko alƙawari cewa in ya zo duniya Allah zai bautawa. Shi yasa ma a hilin kiyama Allah zai tambayi mutane game da wannan alƙawari. Alam a'hadi ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim. Allah zai tambayi mutane, ba mu yi wannan alƙawarin da ku ba? Za su ce ya Allah mun yi. To ya akai? Kowa zai ce shedan ne. Kai wane aka ka lalace? Shedan ne. Kai fa? Shedan ne. Ya akai ba ka sallah? Ya ce shedan ne. Kai ya akai kake laifi kaza? Ya ce shedan ne. Sai ya ce to ku bi shi. Sai sun taru a wuta gabaki ɗaya, sai shedan ya tashi. Allah ya ce lamma qudiya al-amr, zai ce da su inna Allah wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultani illa an da'awtukum fastajabtum li. Yace ya ku jama'a, inna Allah wa'adakum wa'ada al-haqq, Allah ya muku alƙawari, alƙawarin gaskiya, wa wa'adtukum, ni ma na muku alƙawari, amma fa akhlaftukum, sai na saba muku, wa ma kana li alaykum min sultanin, babu wani ƙarfi da nake da akan ku, ba wannan tilasta shi, ba wani wanda zai sha giya yayi tatil in ta sake shi ya ce a shedan ya mai min kofi biyu na yi, babu, ba wanda zai ga wannan. Wa ma kana li alaikum min sultani illa an da'awtukum, kiran ku na yi, fastajabtum li, sai kuka amsa. Da haka fala talumuni, kada ku zarge ni, walumu anfusakum. Magana shedan ne, shedan ne, a ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi. Ba za ku iya amfanar da ni komi ba, ba ku iya cire ni daga cikin azaba, ni ma ba na iya cire ku. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, abin da kuke hada ni da shi na biyayya, ni ba ruwana da shi. Naka ni na barranta, ba ni na sa ku ba, ba wanda ya taba gani na. Haka shedan zai yi. Abu na uku, na huɗu kenan. Na biyar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma lam takum a'immatuhum bi kitabillah illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. Shugabanni ba za su ƙin aiki da dokokin Allah da littafin Allah ba, face sai Allah ya sanya saɓani da yaƙe-yaƙe tsakankanin al'umma. A yau za ka isko ƙasashen musulmi, babu wata ƙasa daga cikin ƙasashen musulmi sai 'yan kaɗan wanda babu rigingimu a cikinsu. Wasu an yi an ƙare, wasu ana cikin yi, wasu yanzu ma ne ake ciki. Amma sai ka ta mamakin ya aka yi wasu ƙasashe arna su kuma suna zaune lafiya, Allah ta'ala ya ƙyale su. Malamai suka ce wa'annan da kake gani, Allah yana jarabar musulmi, faɗa ne yake musu. Malamai suka, masu hikima suka ce naka kake ma faɗa, haka ne. Allah yana jarabar musulmi ne dan su daina laifin su dawo su bi Allah, amma wa'ancan matsayin komai ba su da auren Allah. Annabi ce law kanat dunya tazinu inda Allah jana'a ba'udatin ma saqa kafiran shurbata ma'i. Da duniya ta kai matsayin cicciken sauro a wurin Allah, to da Allah ta'ala bai shayar da kafiri ɗigo ɗaya na ruwa ba. Mahallu shahid, yan uwa masu daraja, athar na zunubai, zunubi, laifi da sabon Allah yana da yawa. Allah zai jarabi mutane da cututtuka, ya jarabe su da rishin zama lafiya, ya jarabe su da rishin, me yake suna, rishin tsaro. Allah ta'ala ya jarabe su da rayuwa ta yi tsanani, ta yi kunci, a rinka rayuwa irin ta nafsi nafsi. A da can mai jika 100 yana jin cewa ta fi ƙarfin bukatun shi, akwai ta a aje.
Wani sai ka samu yana da miliyon, amma kuma ba ta biya buƙatar shi ba. Saboda mi? Allah ta'ala ya cire albarka. Ita kuma albarka tana samuwa ne in an bi Allah. Kullum misali da galiban amma mun haddace muke bugawa akan albarka shine dabbobi guda biyu, shanu kuma ya ce tunkiya da kuma kariya. Tunkiya tana aihuwa ɗaya, biyu galiban kenan. Kariya in ta tashi aihuwa za ta aihi nawa? 10, kai har 12. Waccan ta aihi biyu, wannan ta aihi 12, bambancin su nawa? 10. In aka tashi layya, ɗiyan wa ake yankawa? Ɗiyan mai biyu. In aka tashi suna, ɗiyan wa ake yankawa? Ɗiyan mai biyu. In ka je kwata mayanka, ɗiyan wa ake yankawa? Ɗiyan wannan mai biyu. Duk wani ya tashi wata walima shi su zai nema yanka. In aka zo kasuwa, duk garin nan in ka bincika za ka samu akwai kasuwar dabbobi, yan bibiyun nan ne kullum ka je suna nan a tare. Amma yau in aka ce maka ana so ka samo kare 1000, ɗiyan mai 12 nan, kaga ba a yanka su, ba a laye da su, ba a suna da su, ba su ake yankawa a kasuwa ba. Amma kuma Allah ta'ala ya cire albarka, wannan jinsin yana nan, wancan kuma baya can, baya nan. Ya aka yi ba a yanka shi amma ya ƙi wanzuwa, wannan kuma ana yanka shi kuma Allah ya bar shi, shine albarka, shine albarka. In dai ka bi Allah, sai Allah ta'ala ya sanya albarka. In yara ne, sai Allah ya baka kaɗan, amma kuma kaga sun biya buƙatunka, sun kula da kai, sun ma kula da 'ya'yan danginka, har ma wasu su amfana da su. Wasu kuma sai Allah ta'ala ya baka 'ya'yan da yawa, amma kuma kaga ba abin da za su iya tsinana mai. Me yake nuna ba? Albarka. Shi yasa ka yinka yi wa 'ya'yanka addu'a suna ƙanana da bayan sun girma. Kana da shekara 100, su kuma suna 90, har yanzu dai 'ya'yanka ne, ka yi musu addu'a. Allah ya yabi bayan Allah na gari, ya ce: "Wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Ƴan uwa masu daraja, a nan ya kamata mu tsaya. Zan ba malam ta'aliki. Abin da mu faɗa dai, Allah ta'ala ba mu lada. Abin da kuskure, Allah sarki ya fi muna. In akwai tambayoyi sai mu amsa.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam ya yi bayani kaɗan akan kaɗan akan lokacin da mun samu kanmu a Sudan. Malam lokacin da shina yaro ƙarami ƙwarai. Malam ana mai shekaru ƙanana ƙwarai, masha Allah. Amma dai Allah subhanahu wa ta'ala cikin rahama shi ya yi malam baiwa, shine ta riƙon duk abin da ya karanta, duk abin da ya jiya, Allah mai wannan baiwa. Da wata Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka cikin su. Ɗan uwa musulmi, bayan bayanin malam, ban gajiya da sauraron malam. Allah subhanahu wa ta'ala shina ba wanda ya so hikima, bayani wanda baka gajiya da sauraron shi, kuma ko da yaushe ko da bayanin da saɓina sai ka samu bakon wani abu a ciki. Malam, lokaci ya yi, tunda mun san garin warshike, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Malaman da ya kamata su zo, ni na zo da in ƙara gaisa da malam. Mun ga juna cikin masallaci da mu ƙara gaisawa. Malam ya ɗauka muna hadisi mai muhimmanci, mai ban tsoro, wanda kuma kowane cikin mu ya kamata in ya koma gida shi nazari akan wannan bayani da malam ya muna. Ƴan uwa musulmi, sabon Allah, zunubi abu ne wanda inda ɗan adam zai aiki da hankalin shi, da cewa ya kamata, bai kamata a tunatar da shi ba da sakamakon zunubi. Da daidai kakanmu Annabi Adam, mun hiddo shi aljanna. Zunubi, zunubi. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mai hani, shaiɗan ya ƙware shi, kaddara ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala bayan haka hiddo shi ni'ima da ya sa shi a ciki, ya kashi nan duniya. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mai rayuwar duniya kamar wanda muke nan muna yin ta. Sannan da za mu diba kuma dukkan bayan Allah, tarihi ya nuna cewa annaba sun zo a cikin wannan duniya da manzanni, amma dukkan waɗanda sun ka zaɓi hanyar saɓa ma Allah, ƙin bin dokokin Allah, kaka sun kare. Wa kullan akhadna bi dhanbihi. Allah subhanahu wa ta'ala shi na nuna cewa dukkan su mun kama suna Ba don suna baƙaƙe ba, ba don suna 'yan Afirka ba, ba don suna talaka ba, ko kuwa don suna, in ce Barbarawa, ba don suna Bare-bari ba, ba don suna Bare-bari ba, ba don suna Arawa, a'a, bi dhanbihi, bi dhanbihi. Allah ya kama shi da zunubin su. Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim, zunubin su ne. Sannan kuma 'yan uwa musulmi, da za mu ganin ukubar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko musu a nan duniya, kai, abin akwai ban tsoro, akwai ban tsoro. Wasu iska, wasu tsawa, wasu ruwa, wasu an cira sama, an ka juye, an kai kuma ruwan duwatsu bisa gare su. Dan me? Sun saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Na farko kenan. Na biyu kuma, da za mu dibin tabi'ar rayuwa, tabi'ar rayuwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu gangar jiki da ruh, ko? Fa idza sawaitahu wa nafakhtu fihi min ruhi faq'u lahu sajidin. Da an ka gina ɗan adam da wannan gangar jiki, an ka busa mai rai, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma mala'iku umurni su yi mai sujida Adam. To war kaga gangar jikin nan yanzu wa zan kawo poison, me aka ce poison da Hausa ma? Guba. Da zan kawo guba in nuna maka in ce guba ta, sai ka ce guba, sai in kawo doki in sa mai cikin ruwa, shi na sha sai mutu. Sai ni sa cikin ruwa nace sha, kana sha? To wallahi ƙara ka sha da ka saba ma Allah da gangan da sani, ƙara ka sha. Don wanda wannan poison kashe gangar jiki, to haka zunubi ka cutar daga gurɓace rai. Shi ko rai shine mu, rai shine akai, shi yasa shine Allah zai aiko mala'iki shi ɗoka shi tai da shi. Sauran gangar jikin sa ta kuyi warkon gudawa da shi ita. Shikenan, sai mu ɗauka mu wanke mu sa cikin rami. Ran shi ya tahi. Ɗan uwa musulmi, warkassan guba in ta samu gangar jiki tana halaka shi gaba ɗai, to haka zunubi ke ɓata rai. Shi ko in rai ya ɓaci, rayuwa ta ɓaci. Saboda haka ɗan uwa musulmi, kuma abin da muke iyawa ne Allah ce mu yi. Shi zunubin nan da Allah ce gan mu yi, muna iya barin shi. Kuma ku ji wata hikima. Yau da ƙin malam, ka gane, in kana son ka ga salwan salafus salih, gakka ga yawan ibada, gakka dibi yawan ibada, dibi kaka mutumin alaƙa shi take da sabon Allah. Wanda ke koyo kaka shike neman halal ƙin shi, kaka shike taka tsantsan wajen neman abinci, kaka shike taka tsantsan in zai magana, kaka shike taka tsantsan in zai aikatawa. Domin duk yawan ibadarka, duk yawan ibadarka, da inda mutum ya zo saɓan Allah, war kasan mai wani mutum ne ya yi shibka bakin gari, sai bai sa shinge ba, da tumaki sun ta su canye. Kenan babban abin da ya kamata mu yi nazari a kai ne bayan muhadarar malam shine ma nahakum anhu fantahu, ku bar shi gaba ɗaya, wanda manzon rahama ce mana, amma ma amartukum bihi fa'atu minhu. Ka diba duk abin da mun umuri, sai ka diba cikin abin da ka iya ka ɗauka, kuma kai war ka iya, amma shi laihi bar shi gaba ɗaya, dan muna ai bari, dan muna ai bari. Amma sai ga wai juya dame, a mu ibada ta muka so mu ɗauka gaba ɗaya, mu yi azumi, mu karanci Alkur'ani, mu yi qiyamul laili, mu yi, amma kuma wajen laihin rauni. Mu sake wayan tahin nan tamu, mu sake wayan tahin nan tamu. Da wata Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala shi ba mu ikon kiyaye abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana muna. Allah bai hana muna wa'annan abubuwa ba, sai face riba ce a cikin rayuwarmu. Wallahi, zunubi ke sa rahama Allah ta yi nisa da bawa. Zunubi ke sa ni'ima Allah subhanahu wa ta'ala ta kasance tana ragewa ga bawa. Zunubi ke sa Allah subhanahu wa ta'ala ke sa rayuwar mutum da shi da iyali ne, rayuwar mutum da shi da gangar jikin shi, rayuwar mutum da shi da abun hawan shi, rayuwar mutum da shi da ma inda shike rayuwa, ka iske bai jin daɗin ta. Domin dukkan komi Allah ya halicce shi musulmi, shina bin dokokin Allah. To saɓon Allah ke sa ka samu rikici da sauran halittun Allah da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara musu musulminci na tilas, shine bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin ɗan adam da aljannu su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta Dan su bauta mai. Zan ƙara da wannan, 'yan uwa musulmi, babban abin da zai sa mu fahimci mi sabon Allah kuma mu gudun shi, shine wani abu da ake cewa hankali. Hankali, al'aql, hankali. Hankali shine abin da zai sa ka gane saƙo, ka ga alkhairin da a cikin saƙo, ka bi saƙon. Amma yau tun malam kun ga cikin misalin da ta ba mu, shi na ba mu misalin tsohin mu da mu ko yanzu. Ba akwai bambanci tsakanin hankali da ilimi. Su tsohin mu da sun yi mu hankali, mu su ilimi. Shi yasa rayuwar tasu wajen sabon Allah ta yi kaɗan. Yanzu ba da misali, da za a ce maka ga kilo na zinariya da kilo na bonbon, wani za ka ɗauka? Eh, zinariya ko? Shi ko yaro mi zai ɗauka? Bonbon, dan bai da hankali ba. In ma ku ci na shi bige shekaran mai. To yanzu da zan tambayar ka, me yasa ka zaɓi zinariya? To zan gane kun gane bambanci tsakanin hankali da ilimi ko ba gane ba. Dan mafi yawan mu yau shine adda cikas wannan wuri. Dan Allah, mi an riba ubangijin da ya halice ka, yayi maka duk abin da kaka amfani da shi gaba ɗaya, kana ji, kana gani, kana tafiya, kana magana, kana komi, shi maka ga kai tabi'a da malam zai ɗauka ta, shi mini shi gida, shi sa mini komai ciki, shi kuma duk wata kana da miliyan 5. Kai da ya bugo sun ce miza ai, kuma da ya ce ba son kasance an kare, ko sun ce ko wani bai shiga gare ni, ba ni ba in yi, ko wani bai shiga gare ni. Tabi'a ɗan adam kenan, ka kyauta mini, me abba ka so? Da na gani wanda ce Alhaji akwai abin da kai wanda ba ka so, dan ya mini Alhaji akwai abin da kai wanda ba ka so. To yanzu da zan maka tambaya, me yasa ka zaɓi zinariya? To kaga ilimi na unhwani shi, bai unhwani da hankali ba. Dan sanin daraja zinariya ilimi na. Kuma zan ba shi misali ku gane. Kana tafiya, sai muna cikin tafiya, tafiyan nan kuma akwai ramu, akwai ramu, akwai ramu, amma ko da shi muna ganin hanyar da za mu wuce, sai an ka ɗauke haske gaba ɗaya kamar haka, ba mu ganin ko hannunmu. Sai wani zo mana tsaye, kuma dole mu tafi domin ana bai da mu. Sai ce to ga kilo 10 na zinariya ga hitila, kuma dole mu tafi. Me za ka ɗauka? Dan sai ka ɗauki kilo 10 na zinariya ka faɗa rami, an yi wanzu an ta mutu. Ita za ka ɗauka dan mi? Dan ita ka unhwaninka. To kamata na ce dan me ya ɗauki zinariya? Dan ita ka unhwani na. To sai inda na tambaye shi wannan irin unhwani, sai ka ilimi. To shi yasa ƴan uwa musulmi, duk abin da muke saurare mu zan saurare shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ɗan adam da aljannu suna da hankali da shawa. Dabbobi suna da shawa, ba su da hankali. Sannan mala'iku ga hankali ba shawa. Dan me? Dan aljanna da huta. Da wata Ubangiji Allah mala insha Allah zan tsaya wannan wuri. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin wannan taro wanda Allah haɗa mu a nan, Allah shara mu aljanna tare. Wallahi na yi murna ƙwarai kuma na ji daɗin haɗuwa da malam da ku kuma. Ubangiji Allah shi karɓa muna, Allah sa mu dace, Allah sa ga mu yi asara. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.
Allah ta'ala ya saka malam da alheri. Kuma hakikanin gaskiya, khairul kalami ma qalla wa dalla, mafi alherin magana yar kaɗan wadda ta amfanar. Hakikanin gaskiya, duk da bai iya Hausa ba, amma mun fahimci me yake nufi. Magana. Gaskiya ne, tunda ba ya bai iya Hausa ba, kowa ya san da wannan magana. Ana sanarwa gobe idan Allah ya kai mu za a yi irin wannan karatu tsakanin magariba da isha'i a markaz na Goruba Uku, markaz na dan uwa Malam Umar, ko mu ce Malam Umar wanda kufi sani da suna Malam Abarcha. Akwai masallacin da yake ba da sallah wanda muka je muka buɗe daga cikin Ramadan ne ko bayan Ramadan? Yawwa, Goruba Uku can cikin Ramadan ko? Insha Allah tsakanin magariba da isha'i gobe za a gabatar da karatu. Allah ta'ala ya saka wa kowa da alheri. Muna fatan kamar yadda Allah ya tara mu a nan, Allah ya tara mu gidan aljanna. Ƴan uwa baki da suka taso daga jihohi. To, sannan an ce a waje za a yi sallah saboda zahi da ke da kwai. Kenan waɗanda suke can gaba sai su dawo nan baya. Insha Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Marasa lafiya daga cikin ya Allah.